أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأزواجه وذرياته وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. حسبنا الله ونعم الوكيل. وبعد، السلام عليكم. Yan uwa, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ƙara mu alar rayuwa da lafiya da kuma dama ta ganin wannan lokaci da kuma dama da ya bamu na halarta. Yau Lahadi, muna nawa ga wata? Na? Mun ji ba? 3 ga wata Rabi'ata, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, shi ya daidai ga biyar ko shidda, shidda ko biyar, 6 ga watan 10, Oktoba ko, hijiran miladiya 2024. Muna ba da haƙuri bisa makara da aka yi wannan, kuma dama duk Lahadi in dai ta farkon wata ce ko kuma ƙarshen wata, to kun san muna da meeting na ƙungiyar gari wanda muke samun halarta, inda muke halarta yin shi. Kuma a matsayina na sakatare, to kun ga ya zama dole in har in dai ba wani abu wanda ya kama ba, insha Allah. To kuma shi kawo mu jikin inda in kuka lura duk a wata za ku ga Lahadi, in ka samu Lahadi ɗaya irin wannan ko kuma daga yau ba a ƙara gani in Allah ya yarda sai kuma Lahadi wata watan wancan. Duka da hidima addini ce, an fahimta? Waccan ma da hidima addini ce, tattaunawa akan ya gari zai zauna lafiya, ya gari zai ci gaba da kowa, kaga shi ma duk hidima ce ta addini. Allah shi ƙara taimaka mana. Yau Lahadi muna yin darasin ahkamul ibadat, darasin fiqh, bi ma'ana darasin da karanta da mu hukunce hukuncen addini. Muna cikin littafin Izziya ko haka ne? Muna cikin fasali wanda yake magana, wanda ya ce fasalin mai tatil adami gairar anbiya, ko ba shi ba ne cikin shi muke ko? Wato fasali wanda yake mana bayani dukkanin wanda ya mutu in dai ba annabawa ne ba, to ya zama najasa. Muka zo muka taho bayanin cewa haka nan abin da dukkan ya kasance jini baya gudana kan shi, an gane kuwa? Wato zance mafi inganci irin su kwarkwata, an gane, da su burgus, wato kuɗin cizo ko kun san kuɗin cizo ko? Malam ya mana bayani kuma abin da aka ɗebo daga rayayye ko matacce wanda yake halatta mashi rayuwa, kamar a ɗebo ƙaho ko wani ƙashi ko wata akaiwa ko fata, duka najasa ne. Alama ya kasance fata akwai saɓanin malamai, akwai maganganu kanta, banda wadda aka jeme. Malam ya mana bayanin cewa nonon abin da ya kasance ya riga ya mutu, an gane, ko da mutum ne in dai ba na annabawan ba ne ba, an gane, da abin da aka haramta cin shi, wato kamar alade da jakka ko jakki, an gane kuwa, da kuma fitsarin jalala, wato da kashinta, wato mukan fassara shi da mu ce angulu, amma abin da ake nufi da duk wata dabba wadda take ta'ammali take cin najasa, kun gane, to ita ma najasa ce fitsarinta da kashinta. Sai malam ya gaya mu cewa kuma shi fitsari karan kanshi najasa ne in dai ba na annabawa ba ne ba, kun gane.
Fitsarin annabawa ba najasa ba ne ba, bayan gidan annabawa ba najasa ba ne ba, su kaɗai aka ɗebe. To wani girman malami ya ce ga shi matsayin shi ya kai, ko ga fitsarin shi wani shi girman shi ya kai, ko shehi ne shi, ko wani shan yawa ne, duk labari. Ko irin abin da ake cewa a tarba in yi arwalla ana wanke jiki, duka wannan ba addini ba ne ba. An gane, da ruwan arwallar shi da ruwan arwallar wani duk ɗaya ne. Kun fahimta? Yawwa, saboda haka masu tarba wannan ruwan su sha, wallahi ƙazanta suke sha. An gane kuwa? To saka ba haka duka wannan in dai ba annabawa ba ne ba, to najasa ne, bi ma'ana hitsarinsu da kashinsu. Yana kuma muka taho bayani cewa duk mun karanta ina mana muraja'a ne. Kuna biye da ni ko ban ko kuma ce muka bayani cewa dukkan abin da aka haramta cin shi, an gane kuwa, da abin da aka karhanta cin shi, to shi ma kamar irin su zakoki da kuraye da damisoshi, to naman su ma haka yake, fitsarin su ma haka yake. To akwai saɓani na fuqaha'u da malaman hadisi. Fuqaha'u sun ce cewa wa'annan makaruhai ne, amma akwai hadisin da manzon Allah ya ce kar ku ci zakoki, tunda an ce kar a ci, kaga zama haramci. To sai mu ɗauki fitsarin zaki ma shi ma najasa ne, tunda haram ne cin shi. Kun gane? Haka kuma to nan ne za mu tashi ko? Eh? Za a tashi ko? Ashe yasa nace nan ne za mu tashi. Yawwa, asa nake ga kuna nazari, ni da kun ga mun tashi mun tashi. Dama mun shigo da awo za mu ta da shi, to kaga dole ku riƙa da awo. Mala ya ce wa min maharramil akali, ya kuma dana daga cikin abin da aka haramta cin shi. An gane? Duk abin da aka haramta cin shi, to hitsarin shi ma haramun ne, kashin shi ma haramun ne. Kun gane? Da haka hitsarin alade najasa ne, ta'ammali da shi haramun ne. An gane kuwa? Hitsarin jaki najasa ne. Doki shine akwai saɓani, na yi bayani. Ya zo cikin hadisi cewa ana iya cin doki, wanda na taɓa muku bayani ba da daɗewa ba cewa a nan Najeriya ma an samu waɗansu suka ci doki, kuma bisa fahimta hadisi, ina ta mun gane, ba wasu ba ne ba, kuma ƴan uwa ne nan kusa da mu ba, Sokoto. An gane? Su Malam Sheikh Malam Musa Dukuwa shine shugaba na wannan tahiya ta sunna ta salaf. An gane? Suka yanka doki suka yi layya da shi. To saboda haka kaga wani suka tai a haka nan, to su tsarin doki ba najasa ba ne. Mu kuma da muka tai cewa ɗin nan muna ganin cewa ba mu iya cin shi, to mu kuma ya zama najasa kenan wurin mu. Ina ta mun gane ma wanda suka tai a haka. An gane kuwa? Haka kuma abin da aka karhanta cin shi, fitsarin shi ma makaruhi ne. Nan aka kawo kasubo, wato duk wasu abubuwa masu ba su shi dagi, kamar su mage, an gane, kamar su zakokin. To shine ne bayani, zakoki akwai hadisin da ya ce kar a ci, annabi ya hana. To dukan wa'annan, to su ma tsarin suna bin naman su. Wal qaihu, amai, wasadidu, an gane kuwa, da ruwan kurji mai surkanin jini, waddamu, da shi jinin almasafu. An gane, muna da jini wanda aka yanka dabba ko wanda ke zuwa daga mutum, au ghairihi, ko wani dabba ko wani mutum, duka shi wannan najasa ne. Kun gane? Jini, ina ta mun gane abin da nan fuqaha suka yi magana ke. To za mu samu saɓanin magana kuma mun zo wajen, in muka zo wajen hadisai. An gane kuwa? Wannan kuma bai kawo da wannan ba, duk za mu ji bayani insha Allah. Malam ce wal qai'u, an gane kuwa? Can hankali ya ɗauka nace qai'u ko can qai'u ne. Wal qai'u wasu, an gane kuwa? Ruwan ƙurji mai surkane, kun gane shi? Mai dagwali dagwalin nan da za ka ci ban gane shi ba. Eh, ko so kake sai an yi bayani da wani zai amai? Eh, to ba ku gane ba, a yi bayani. An ce nan wal qai'u shine amai. Kun gane? Almutagayyiru an halatu da'ami, amai wanda ya jirkita daga barin abinci, daga halin abinci, halin abinci.
Idan aka ci abinci, abinci ne da kiɗa, mu a ƙa'ida ma duk abin da ya ciki ai an gama koko. To amma malamai na ganin cewa da zaka sha hura yanzu kana shan ta ta fito, to bata zamo najasa ba. In ka tarba ga kwano ma kana sake shan abinka. Ina ka ga to kai banna inda hatsi ne ke tsada koko, ka ɗan sha sai wani abu ya kama, sai ka tarba kwano, sai ka mai da abinka. To an in ko ya canza, hurar ta canza ba daga halin zama cikin ciki, ta canza daga tashi zuwa abinci, tana wani basu ba, tana wani abin ga, to wannan ya zama najasa. Wal muskiru, kun ga abu, kun ga duk abin da ke sa maye, kalkamri kamar giya, an gane kuwa, wal mani da mani. Kuna biye nan karatu ne da kuwa ce wal muskiru, da ga duk abin da ke sa maye, kalkamri kamar giya. Giya kun riga kun san abin da ke a cikin giya ko? To ba sai wata giya ba ta bature, duk wani abu da aka surka la aka hada aka yana aka tsuma shi yana bada maye, ya zama ne ya zama giya. To shi ake magana a nan. Wal maniyu da maniyi, menene maniyi? Mala ce huwa wa huwa shine min ar-rajuli, wa huwa min ar-rajuli shine daga mutum namiji, ma'un wani ruwa ne abyadu wanda ya kasance fari, sakinun wato mai kauri, shi ruwan mani namiji shi kauri gare, bi musallasati, wannan nahawu ne ya ce da ca, an gane, da sa'u, sa'u shine ca. Kun yi karatun gida ne? Sa'u, sa, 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 akwai bambanci wajen faɗi ba, ku duba sa wannan da kan harshe ake faɗin shi. Summa tasa'alu, summa, sun, in ka ce summa to ba ka ɗaya ne, summa, summa, an gane, ya tasa'alu na sinin kenan. Kuma kaka ce summa ya tasa'aluna, in ka ce haka kuma ka sa sadu, to ba ka da yadda muke koya ba. Mene ne haka? A rage mai nauyi mana wannan fanka, a rage ta guda. Ba ta da muke koya ba, amma nan kaga shi ko nan nahawu ne, an gane, bi musallasati ana in za a rubuta shi da sa'un ake sa sakinu, ba da sadu ba, ba da sinun ba, kun gane? Ai galizun mai kauri ne, ya tadaffaqu fi khuruji, shi wannan mani yana ingijar juna, yana ingijowa fi khurujihi wajen fitowar shi. Wai malam ta fassara mana ne dan mu gane abin da ake ce mani. Kun ga haka karatu yake ba yasa ana karatu shi wani in daga nesa ya ji karatu ko abin ga wanda bai karatu shi yasa duk wanda bai karatu shi na addinin musulunci in an karatu irin wannan sai ya ce wannan ai iskanci ma ne ko ka ji ko menene abin iskanci daga nan? To menene? Aure ne kake yi, da kai da wanda ya auren da mutane suka taru ɗaura auren da wanda kake tunda kake neman aure kake zuwa gidan duka menene? In an yi auren kowa duka bai san wani abun ba ko ba sani ba? Akwai wanda bai sani ba? Da mai auren da mara auren? To kuma me tun kana gidan kuma ka sani ko shi addini waye ne, kun gani? Kawai addini waye ne, an karantar da kai shi ne, ka san komai shi ne, kowa ka bashi haƙƙin shi, babu wani taya, babu wani abu. Ina ta kun fahimta. To nan shine malam yake mana bayani. Kun ga wannan halitta fa duka fa an yi shi saboda fa ƴan yara, su ƴan yara ake so su wannan karatu, ba hawan ya ba. Ƴan yara bilwil dani, kamar a ce yanzu ƴan firamare 1 to 3 su ya kamata a ce sun gama Izziya. 1 to 3 su ya kamata a ce sun gama Izziya. Kai mai risala ma ce a yayi da yara. To ni ina son je wajen littafin nan in ji a za a yi ko ba haka bane jama'a? Tun daga Ahalari da Ishimawi da Izziya da risala duk an yi su da ɗan yara. Tunda sai mun je Askari za mu shiga gidan manya, za su ba ɗan bishar kenan ko? To kaga yanzu muna za su Mustapha, an gane? Allah samu dace. To kuna fahimta? To mu je.
Mala yake cewa ya tadaffaqu, yana ingizowa, fi khuruji, wajen hitowar shi mani. Ra'ihatuhu, kun ga warin shi mani, in kana so ka ji da Allah malaki ta mana bani dan dai ka gane abin da ake ce mani. Yace ka ra'ihatu dal'i, in kana so ka, in ka sunsuna mani, in kana so ka gane mani ne, to ka ji shi yana wari, yana wani bashi bashi haka, ka ra'ihatul dal'i, kai ka ce wato wari irin wato dabino nan mai ɗanyen dabino, na sunan shi wanda ake so a yi baki da shi, me ake ce mai da Hausa? Jajjajen dabino ne wanda ake so a yi buɗace shi. Ku faɗi wanda sunan shi Hausa. Baka ne baka ka ne ta jin Hausa ya kace mutane ya ce ɗanye dabino ne kawai. Kun je gane shi, kun san shi manzon Allah ya magana, shi aka yi so a bakin shi, ba tamro ba. Wannan dabino shi aka yi so a bakin shi farko, in babu sai aka ce tamro, shi ne busasshen dabino. Kun gane? Wannan ɗanyen dabino shi aka so a wasu. To warin nan da yake yi, an gane kuwa? To kashi ne kamar warin mani. Bil aini, ana rubuta shi ɗal'i ɗin nan, ɗal'i, ɗal'i, ba ɗal'i ba. Kun gane? Bil aini, da ainin ake rubuta shi, an gane? Ba da alhamza ba. Awul ha'i, an gane kuwa? Kuma a wani wuri ana rubuta, ana ta ɗalhi da ha'i, ɗalhi. Kun gane? Almuhimmalataini, duka da ainin ɗin da ha'in ɗin ya kasance almuhimmalataini, wa'anda ba su da ɗigagga. Kun gane? Wa qaribun min ra'ihatil ajin, kuma ya yi kusa da warin shi, kuma ka ji shi kamar irin warin ƙullu. An san ƙullu ko? Duk nan bayanin mani ne ake yi. Mutum nawa ya yi aure bai san wannan karatun ba? Ko in aka sanar juma'a aka ce a ƙirga su, kana aikin ga mutum 20 ko bai ba? In aka zo aka ce a ga suna wannan abu wanda ake ba da Elisha, aka ce mata a ware wanda suka yi karatun su za a ba kuɗi, yaya? To irin su ne su ma in an ce a je islamiyya, mu ba mu zuwa islamiyya, katon banza, haramun ne. Ina ji ga shi ana azowa ga Facebook, wai wai Allah da karatun da Allah tun shi yanci da wanda iskancin da ana shegantaka wanda ake ƙungiya izala tun shi ake yin shi. Wai yanzu kuma shi ne wai ake ɗauko wani salo ana hawa a ɗan makara ba shi ya ce wa kan mage kawai. To kaka ban mata ka ta je makaranta, kada katon banza ko ai katon banza yana zo kusa da ita, har yana guga zuwa wata ko ne ke ba ta kuɗi, ko ba haka wani da ana iskancin malami. Har akwai wani malami zai koya mace biyu abin da ya uku, ya taɓa yatsanta ko kusa da ita ma da Allah, amma taɓa da iskan malami. In sai ka ɗauko wannan ko wannan ya koya wa yara karatun Alkur'ani, sai ka ce abu wai duk an tashi irin wannan magana wajen da a aibanta wani abu, ina ɓata muku lokaci kun makara. Mu je. Wa za ya bisa imani ya bushe, kada ra'ihatu baidi, in yana ɗanye yake wannan warin, wannan yadda muka karanto. Wa za ya bisa in kuma ne ya bushe wa, kana za ka ya zai kasance kamar ra'ihatul baidi, ka ji warin shi kamar warin ruwan kwai. Kun gane? Ruwan warin ruwan kwai. Wannan shine bayanin almaniyu lirrajul, mani na ɗa namiji. Sai ma na ce wa minal mar'ati, yana daga cikin ruwan mani na ɗiya mace. Shi namiji aka ce ruwa mai fari, sakinin mai kauri, mai ingizar juna don hitowa ko? To sai aka ce wa minal mar'ati, shi kuma ruwan maniyin ɗiya mace wa, shi kuma aka ce ma'u, shi kuma ruwa ne asfar mai, an gane kuwa, mai fatsi-fatsi. Wancan an ce fari, wannan kuma mai fatsi-fatsi, raƙiƙun, shi kuma tsarkaka ne.
Hausa ko ta yi ko ba ta san mu bahillaci, mu ba Hausa ne. Ta yi? Ba ta yi ba? Eh? To bari in tambayi mutanen Borno. A da sauran ya zan kira wannan. Na ce miki me ma'anar tsarkaka? Eh? A'a. Kai. Ka caɓin annan kai. Wannan kai ko daga ina kai to? Me nake nufi? Yanzu nan ba wanda fahimci abin da ke nufi. Eh? Very good. Eh? Yanzu ba. Yo, bacci kake? Ruwan mace nace shi raƙiƙun, shi tsarkaka ne. Sai na ce mai tsarki nake ni. To, kan Allah ka fahimci wannan ko ai karatu ya fashi. Ina ta mun gane. An gane? Wato ruwa wanda ya katse, in kullu ya katse ake cewa tsankakke. To tsankakken ruwa ne shi. Ruwan mani ya mace shi tsarkaka ne, shi tsarkai ya zamo kai ban sai zan fasara ku shi wallahi, ni dai na fahimta mara kauri. To amma da ai mara kauri ina so akwai kalmar da nake so in sa ta Hausa, ita ce ta wanda ya zamo ya katse katsatse. Kun dai fahimta ko? Alhamdulillah, abin da nake so a fahimta, shi ruwan namiji mai kauri ne, shi kuma ruwan mace mara kauri ne. Ina ta kun gane. Kuma ruwan namiji fari ne, shi kuma ruwan mace fatsi-fatsi ne. To nan bari in shigo da wani karatu, kasan karatu ke jawo wani karatu. Ubangiji subhanahu ta'ala da hikimar shi, shi ke ba da ni haihuwa. Wai habu da mai sha'u wai habu au zai da ko. To cikin ikon Allah da kaddarar shi da komai nashi, idan Allah ya yi za ka haihu, in Allah ya yi za ka haihuwa, to da zarar maniyin ka ya zama bayi da kauri, ba za ka taɓa haihuwa ba. Kuna jira? In kana so ka gane kana haihuwa, da ka ga ruwan maniyin ka bai da kauri, to ba za ka haihu ba. Sai dai an ana yi magani Allah ya biya shi. Na ɗaya kenan. Idan ka auro mace sai kasance ruwan maniyin ta shi kuma shi ma kauri gare, da kai da ita kun zama irin ɗaya, ba ku haihuwa. Irin wannan ne sai je ya ƙaro ta mata. An gane kuwa? Ko da ya kasance ita lahiya kalau ba zai haihu ba, to tana ake gane wane ke zai haihuwa. Kun gane? Dan haka idan aka ya sa wani in ruwan shi mai kauri ne, ruwan mata ke fata fata ke mara kauri, mai kauri, sai kasance ba ta haihuwa, sai kasance sun daɗe da ba su haihuwa, sai radda ya ƙaro mata sai a samu ita ruwan ta tsarkaka ne, ba su da kauri, sai su haihu. To ta haka sai a ce to wanda ke da matsala. In kuma ya ƙaro aure bai haihu ba, to hanyar da shi ke da matsala. In ya ƙaro bai haihu ba, hanyar shi ke matsala, sai sun ke wajen wani namiji. Kun gane? In suka ce wajen wani namiji haihu ba, to ruwanta mai kauri ne. Ina ta kuna gane. Wannan shi ma wani ilimi ne daban. To mu je. Dan haka to duka dai ana maka bayani shi ma maniyi dai a nan fuqaha sun ce najasa ne. Walwadai sai kuma wadi bidalin, shi kuma ana rubuta wadi bidalin da dal muhimmalatun wanda ba shi da ɗigo. Ku gane? Wa fil ya'i, a cikin ya'in wajahani tana ɗauka fuska, tana ɗauka abu fuska biyu. A tashdidi wani lokaci in za a faɗe shi ana yin shadda, ana tsanantawa, shine sai a ce wadi. Kuna gane karatun? Wal wadi wata kafifi, wani lokacin kuma ana iya rubuta shi da sauƙaƙa. Wannan duk nahawu sai a ce ni walwadai shine takafif, an sauƙaƙa ba an cire shadda, sai a ce walwadai. In ka ji wani ya ce walwadai, daidai ya faɗa. In ka ji wani ya ce walwadi, duk daidai ya faɗa. Kuna ji da ni? Wa huwa ma'un abyad, shi ma wadi wani ruwa ne abyad mai fari, fari ne shi ma, sakinin, shi ma yana da kauri, ya karje yana fitowa galiban mafi rinjaye a ƙibar bai da ƙarshen fitsari yake fitowa. Malamai sun ce shi wannan ba kowa ke kasancewa sai wanda sai halin girma ya fara zuwa mutum.
Malamai suka ce wasu na tare da shekara 40, to gaskiya an wuce nan ma, wani ma yakan kai daga shekara 60 ne za ka gan shi. To duka dai malam yana mana bayani dukkan wa'annan dukkan su najasa ne. Kun gane? Wal mazi, shi ma mazi najasa ne. Da ƙasar zali ana rubuta shi ne da yi mazal wasali. An gane? Da ƙasar wato mazi ba ce mazai, mazi mazi da ƙasar zali al-mu'jamati wanda ake maɗubu, wanda ko al-muhmalati wanda ba a maɗubu. Ma'u shi kuma ruwa ne, shi mazi abu yana wanda yake shi ma fari ne, raqiqun, da nan da maziyin mace da na namiji dukkan shi, shi kuma raqiqun, shi ma mara kauri ne. Shi kuma maziyi ya karɓi yana fitowa inda lazzati a lokacin jin daɗi, bil in'azi saboda wato motsi, bi ma'ana aiki ya muzakkar saboda motsin al'aurar ɗa namiji inda mula'abati lokacin da ya wasa da ɗiya mace, au tazakkar ko kuma ya tunani, yana tunanin yadda yake mu'amala da iyalin shi, ko kuma yake tunanin matar shi take kyautata mai a cikin gida take wasa da shi, sai ya fita waje sai yana wannan tunanin. Irin wannan shi yasa ba a cikin azumi kana irin wannan abubuwan. An gane? Me yasa aka ce mun karanta ga Ishimawi, aka ce makaruhi ne mutum ya sumbaci matar cikin azumi, ba haram ba ne ba. Sai aka ce ni muka karanta za ka gani cewa an riƙe karatu ko haka na muke yi. Me aka ce?
Zai iya kamewa.
Eh? Aka ce in kula mata salama, in ya san zai kuɓuta. An gane? Kaga waye ya san zai kuɓuta? Akwai shi. Ka haɗa wannan da aka yi aure bara ko wata 7 da wuce, ka haɗa yanzu wancan da yake da ‘ya'ya wajen 13 da jikoki, sha'awar su ɗaya ce? Eh? Amma za ka haɗa ba. Ko ba haka ba ne ba? Da kuma kowa da irin ƙarfin sha'awar shi. To don haka shari'a ta ce, muna karatun shari'a ne. Shari'a ta ce in ka san za ka samu kuɓuta, to babu laifi ba ne ba. Wani da Allah ku dube da makaranta duk zamantakewa aure ce ake faɗi nan. Na a zo na lahiya. Mata ka ta kyautata maka, kyautata mata, ka yi wasa da ita. An yi aure ne don haka. Amma mafi yawan mata suna cikin gida malam duka ta kaba suke. Mata mazajen su na lahira wallahi. Haka ne suke zaune cikin gida. Ko an fahimci magana ta? Ba ku gane ba. Wasu dai sun gane. An gane? Ai ka ga yanzu wasu ma ga mazajen su suna masallaci, waɗansu suna kasuwa, waɗansu suna abin ga annabi ba, amma nace maka mazajen na lahira. Su wajen su suna lahira, ita kawai shi ke samun da miji ta kamar mai takaba ga ta nan wani daskarai. Malam ba kitso ba komai ba wani gyara ba wani abu. To ai da wannan ne ake so miji ya shi zaka tana wannan matan kai ta balle aka samu gara. Kai na. Da Allah jama'a karatu na shigowa cikin karatu. Mata ku tsoron Allah ku gyara, kowa mazaje ku gyara. Kai ma ba namiji ka gyara, mata kana so ka ganta ka yi kwalliya, ka ɗan gyara jikinka, ka ɗan abin da ba ka aje suwa ba kamar sabon mahaukaci ko tsohon mahaukaci ma zan ci. Kun gane? Ba gyaran jiki ba komi, ko shi ke ka mai da kanka ka tsufa. Musulunci haramun ne wallahi malam. Wannan gaskiya ne. Dole ne a karantar jama'a ga sa sako na addini wanda annabi ya ce. Mun karanta da ku cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da muka yi karatu, don maimaita yanzu wani wanda ke nesa bai tsaya ji abin da aka ce ba, kuma haka ɗin ne ma mu sani. Annabi ɗan gaye ne. In aka ce ɗan gaye me ake nufi? Mutum ne mai tsafta. Mun karanta nan annabi hakum yake. Yanzu in kai sharma da kai kum. An gane? Sai hakum ko? Annabi ya je ya wanka, ya kum, ya gyara jikin shi, ya fece gemun shi, ya gyara komai nashi, ya ce fes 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 wajen iyalin shi. To sai kuma a rage ma. Allah samu dace. To mu lura da wannan. To dukkan wannan ababen su suka kawo wannan karatun. Me ya kawo wannan tunanin? Dukkan in ana kyautata maka kana abin ga. To aka ce in haka ta kasance sai kuma ka fidda mai au tafakkur ko dan tunani, to dukkan wannan in kai da maziyin ka, to ka fito da najasa, a rollaka ta walwale in ka yi arwalla. In kuma ya taɓa maka jiki sai ka wanke. Idan mani ya fito sai an wanka.
In maziyi ya fito ba sai an wanka ba, za a wanke al'aura kamar da muka karanta cikin littafin Ahalari baki ɗayanta. Ka kuma ce sai fa ana koma da karatun baya da Ahalari da shi yasa aka faro su daga wannan ke ba da shiga wannan, daga wannan ke ba da shiga nan. In kuna manta karatun, to sai ya kasance ba a tare karatun. To duka wa'annan duk malam yana magana cewa su nan an tafi fuka sun ce najasa. Sai malam ce wa ramadun najasi, kun ga tokar najasa, wa dukanuhu, da hayaƙin najasa. Sai malam ce mi najisun, dukkaninsu najasa ne. Kun gane? Dukkaninsu najasa ne. Misali, sai aka tara kashi, wannan kashi naka na ɗan adam, aka ta tara shi, aka ta tara shi, irin wanda waɗannan ma'aikatan ke ɗiba, ya sunan su, sefa. Yanzu kamar bambanta lokacin da muna ƙarfi zuwa mun je aiki daga Bombani, in muka bi hanyar za mu ci wata makaranta da ake ce mai Kewa, habban su mu wannan titin wajen wasu ramuna nan ake ke duk kashin da ake ɗaukowa Katsina. To in ka zo wurin za ka tadda an wanda ya bushe, an zo an same wuta. To wannan hayaƙin in ka tsaya ya ci taɓa maka jiki, najasa ne, sallah sutura ka ba ta sallah. Kun gane karatu? Wannan hayaƙin
Wani ma duhu to kai sai ta kama, sai to kai sai aka ce ta kullo ko ta misali a ce ta je wata abu kuma ne ta kawo ta shiga maka cikin ko aljihu, sai ka sallah da ita kana sane, baka da sallah. Ko kuma ka ɗebo ta tana jikinka kai sallah, baka da sallah. In dai toka ce ta abu ko ta mushe ce, mushe ai najasa ne ko? To in ko da dabba ce wanda ta mutu sai aka ce a ƙona ta, sai aka ƙona ta, to sai ka ɗebo tokai sai kai sallah da ita, kan za ka je kai wani abu da ita, to sai ka mace kai sallah da ita, ka yi sallah da najasa, baka da sallah. Hiyaƙin ma in ka tsaya ya daidai ma jiki, baka da sallah. Sutura ka bata sallah, sai an wanke ta.
Shine malam ke ga wa ramadun najisi, kaga tokar najasa, wa dukanuhu, da hiyaƙinta, najisun, dukkan su najasa. Wannan fasali ya ƙare a nan. Da Allah fasalin nan ko kafar kaza ai akwai karatu cikin shi ko? Kuma duk wannan karatun ne foundation ne na tsarki. Mutum ne ke sallah duk bai sani wani abu ba. Sallah babba ce, yasa sai an yi karatun tsarki an sani. Jama'a, duk nan mai bayani ake mu na tsarki. Don haka mu kiyaye wa'annan abubuwan da muka karanto. Mun ji labarin dabbobi wa'anda suke fitsarinsu, kun gani? Akuya, ɗan akuya, sa, saniya, raƙumi, raƙuma, wa'annan baki ɗayansu fitsarinsu da kashinsu ba najasa ba ne ba, da nononsu. Kun gani? Kamar nan za ka kasuwa ƴan gamji, sai aka san ana haɗa, sai akuya ya ta fitsari, ba za ka ji daɗi ba kam, ko za ka ji damuwa. To amma ya kasance kuma za a yi sallah, dama da arwallarka babu wanda za ka sa ka wanke sai dai na tsafta. To wannan fitsarin duk da ya taɓa ma jiki, kawai sallarka ba najasa ba ne ba. Kun gani? Nonon akuya sai taɓa ma jiki, da nonon saniya da nonon raƙuma ba najasa ba ne ba. An gane? Sai aka ce amma duk abin da aka haramta cin shi, fitsarin shi ma haramun ne, najasa ne. Kamar jaki, kaga in jaki maka fitsari ya taɓa ma jiki, kaga najasa ce. Muna rufe kamar doki, kamar alade. Kun gane kuwa? Abin da yake makaruhi ne cin shi, irin su mage, su kuma ya shi ma makaruhi ne. Wanda yake kuma malamai duka suka ce hukuncin irin su zakoki, wanda kuma nace akwai hadisin da ya ce su haramun ne cin su. Kaga kamar kare, shi kuma akwai magana, shi ma cin shi haramun ne. Kun gane? Saboda haka duk akwai wannan maganganun wajen hadisai, in mun zo za mu tada su insha Allah ta'ala. To wannan shine a takaicin takaitawa. Sai dan adam shi kuma yawa haka kuma hitsarin ba hitsarin su kaɗai ba, miyansu da zuharsu, su wa'annan dabbobin duka ba najasa ba ne ba. Idan sa ya zuwa sai ka taɓa zuwa su, sai ta taɓa mai jiki, ba haram ba ne ba. Haka miyansu, haka majinarsu, haka kuma hitsarin mutum in dai ba na annaba ba ne, najasa ne. Kashin mutum in dai ba na annaba ba ne, najasa ne. Amma kuma zuhar shi
Da majinar shi, kun gane, da hawayen shi, da hawayen dabbai, kuna biye, dukkan su, da miyan shi in sun taɓa ka, da nonon shi kamar nonon mace kenan, duka wa'annan ba najasa ba ne ba, ko da kafiri ne, ko da kafiri ne. Zo kafiri ya zuwa da ya haka sai ya haka shar. Yanzu nan mun je mitin nan ba ta gara, ina nan zaune a haka a can ba, an kira mu, an kira limamai, shugabannin addini, an kira mu, muna zazzaune ana ta mitin. Nan akwai wani mutum nan wani nan ma akwai wani nan dan kare ne malam, muna ta magana, muna ta magana, lahiya lau wallahi. Ni na ɗauka wannan ahadin ne, liman ne daga kaza, nan ma na ɗauka can. Sai aka zo aka ce mu kaddamar da sunayen mu, wane wane wane, sai wanda ya tashi ce ni ne rabaran wane wa. Sai na tashi na ce suna na Nura Mutala kaza. Wannan yana tashi ni ne pasto wane, ce ɗan ƙarin annan kai, ashe tsakiyar kahirai nake ban sani ba.
Kun ga kaga ba ina da kun gane, kun gani ban sani ba. Ni abin da ke ɗauka ƴan uwana ne, saboda irin yadda na ji haka suka je. Na je da hula, na sun je da hula, na je da dogon riga, sun je da dogon riga. Akwai wani bambanci? Kuma daga Adamu sai wane ne, duk sunayensu. To idan ya misali sai haka sai watsa min zuwa, to yanzu na gane kahire ne, duk da zuwan ta taɓa sai mu je mu sallah. Amma ina jin sunansa, amma sai suka ɗan rage cikin zuciyata, har dai ɗan ƙaiƙayi cikin zuciyata wallahi. Allah ya sani wallahi tallahi malam. Kawai sai na ji malam, kawai wani kiyayya ta kin Annabi Muhammad, sai na ji kawai ta kama min zuciya. Kawai sai na ji yadda suke kin Annabi Muhammad, ni ma sai na ji ba da kamar su wallahi. Amma lokacin da na zo tsakanin ga Allah, na ba ruwana da su ƴan aƙida ko ina ne, saboda limamai da aka kira da ba wanda ke gaba, kawai na ɗauke su, kawai na ɗauka kawai dai musulmai ne ƴan uwana, ko gane? Amma suna ambatan sunansu na ji kiristoci ne wallahi sun ta raina kwata kwata labari ma su ban ƙara wa wanda ba muke so noma da ina yi mamaki, ina ga kun gane wannan gaskiya ne. To Allah sauka da fata an fahimta da darasi. To za mu fita daga wannan babu kuma za mu shiga wani fasali. Mala ya ce faslon, hanyar da tsarkin da ake magana. Mala ya ce rarrabewa kenan. Tajibu izalatun najasati, ya zama dole a gushar da najasa an sabil musalli wa badanihi wa makanihi. Dole ne in dai mai sallah zai sallah, to in akwai najasa wajibi ne a kauda ta. An gane izalatu gusarwa ko aka ce izalatu bid'a wa iqamatu sunna, ko a gusar da bid'a. Da farkon ƙungiyar izala sunanta kawai izalatu bid'a. Haka Shek ba ni sunan shi Jos Ismail Idris, da aka da ƙungiya ta ake cewa ba suna, sai Malam Abubakar ya ce ayi suna, sai malam ya ce ya ba shi shugabanci ce sa suna, sai ce sunanta izalatu bid'a. Aka ta ya lan aka za ga malam ai an yi suna, za ka kawo malam ya ce ya sunan ƙungiya, ce izalatu bid'a. Sai ce to bari in maku gyara, to inda kun kusa da bid'a to kuma sai a yi. Sai malam ya ce wai iqamatu sunna, sai ku tsaye da sunna. Kun ji asalin suna, suna ne kullum ko ka zo ƙarƙashin ta ko ka ba dole ka zo ƙarƙashin ƙungiyar ba, in dai zaka bi kitabun sunna duk ma inda zaka je ka je kai. Kun fahimta? Ko ina ma ne abin da ake so ka tsara karantarwa da mai Allah ce mai annabi ce. An gane? Amma yanzu kaga an kashe magana ce ni za a ga mu da yake ta shigo ni daga baya aka haife su, su aka haifa gaban ka, annabi aka haifa a gaban ka. Karantarwa Allah da manzon. To mu je, tajibu izalatun najasati. An gane? Ya zama dole a gusar da najasa an sabar musalli daga suturar mai sallah, a kauda ta, wa badanihi da jikin shi, wa makanihi da wurin da zai sallah. Wa'annan abubuwan guda uku duk musulmi ya zama dole ya aikata su. Ka gusar da ya kasance in za ka yi sallah, an gane kuwa, su wato jikinka da suturarka da wurin za ka sallah kasance babu. Me ya najasa? Wa huwa ma tumassuhu a'da'uhu, shine abin da gabbanka za su iya taɓawa. Ga ta kana gani, idza kana zakiran laha, ka in ya kasance zakiran laha, ya tuna da ita, qadiran ala izalata, kuma yana da ikon ya gusar da ita, bil ma'i, da ruwa, almudalaki, wanda yake sake babu komai cikin shi.
Muɗallaki, sakakken ruwa wanda ba komai cikin shi, baka yi a cewa matar sakakka ce ba. Al mudallaq talaq, wato an sake ta yanzu ba ta da igiya a wuri. Amma ka san a ƙasar Hausa ana hauka da kuskure ko? Me ya kuskuren? Mace da an sake ta ta ce ai an sake ni kawai, wani shi ne daga an sako ta gobe sai kama barci, ai ni jawara ce. Kin zama jawara sai kin gama ne idda. In ba ta gama idda ba, ba ta zama sakakka ba. Kun fahimta? To nan wurin na kawo ku fassarar kalmar don mu gane asalinta. Ruwan da in wani abu ya shigo cikin ruwa, kaga kenan yanzu ruwan ba shi kaɗai yake ba. To muɗallaƙin ruwa shi ake yanke wanda mun karanta can, wanda ya kasance baya wari, baya ɗai, kala sama canza ba, ɗanɗanonsa bai canza ba. Da fata kuna fahimta. Wannan shine muɗallaƙin ruwa. To in dai najasa ta taɓa ka, to sai ka sa irin wannan ruwan ka kauda shi. Ina ta mun gane. Malam sai ya ce falau azala ha bi ghairihi, da ne kauda najasa zai kauda najasa bi ghairihi, da wannan wanda ba wannan ruwan ba, wa salla, kuma ya salla, lam tasihha salatu, sallar shi bata inganta ba. Kuna bi? Sai malam ce wa idza saqada ala musalli, da haka idan wa idza saqada ala musalli wa huwa fi salati najasatu, ita ce fa'il najasatun, idan najasa saqada ta fada ala musalli ga mai sallah, wa huwa fi salati, alhali yana cikin sallah, badalat salatu, sallar shi ta ɓaci. Kun san akwai sallar da take ɓaci kana cikin, in aka ce sallah ta ɓaci ba sai ka ce assalamu alaikum ba. Kun gane? Yanzu ne kana sallah kullum sai aka ɗauko tsari ko yaro daga nan wani wanda ya girma sai kawai gaban ka sai ya hiddo al'aurar sai ya tsullo ma fitsari sai taɓa ka, sallar ka ta ɓaci. Kun gane? Akwai abubuwan da zuwa in kana cikin sallah, sallar ta ɓaci. Nan gaba za mu zo inda sallar liman ke ɓaci shi kaɗai, za mu zo inda ta ɓaci ta mamu ta ɓaci. Idan ana cikin sallah al'aurar ka ta bayyana, sallar ka ta ɓaci. Idan al'aurar liman ta bayyana ana cikin sallah, ta mamu ta ɓaci, tashi ta ɓaci. Kuna gane? Babban al'aura ake magana. Kun fahimta? To za mu zo karatu insha Allah ta'ala. To nan dai ana magana in dai kana cikin sallah ne sa ta faɗo maka, ko da ce aka wannan hitilai sai aka taɓo kashi ne ita, ka mance an taɓa kashi ne ita, kana sane, amma sai kuma wannan hitilar ka san akwai kashi cikin ta, amma sai ka mance ka sa ta aljihu haka zakiran, sai ka tuna ai hitilar ta ko akwai najasa, to sallar ta ɓaci. Kun gane? Sallar ta ɓaci shi ne sakada ta faɗa maka, ko kuma zakiran ka tuna da ita, to shi kenan sallar ka ta ɓaci. Sai malam ya ce wa kaza, haka hukuncin yake, idza zakara, idan mutum ya tuna, huwa fi salati, a cikin ya tuna shi cikin sallah, annabi saubihi, cewa suturar shi, wa badanihi, ko jikin shi, aw makanihi, ko wurin da yake sallai, najasatun, akwai najasa, sallar shi ta ɓaci. Kuna bi? Wa kaza, haka hukuncin yake, idza zakara, idan ya tuna, wa fi salati, alhali yana cikin sallah, me ya tuna? Annabi saubihi, cewa dai lalle ga suturar shi, aw badanihi, ko ga jikin shi, aw makanihi, ko wurin da yake sallai, najasatun, cewa akwai najasa, to sallar shi wa kaza badalan ta ɓaci. Kun gane karatu? To ina zuwa zan kai gaba. Ina ta kun gane. Haka kuma wa idza kana al-makanu najisan, to kira sallah sallah sun da wannan. To mala yake mana bayani, ya ce wa kaza dai haka hukuncin yake, idza zakara, idan ya tuna shi mai sallah, wa huwa fi salati, alhali yana cikin sallah, annabi sawbihi, dalle ga suturar shi, aw badanihi, ko ga jikin shi, aw makanihi, ko ga wurin da zai sallah, najasatu, akwai najasa, to wa kaza shine hukuncin shi, badalat salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Da haka malamai suka ce zai sake ta wannan sallar. Wasu malamai suka ce amma in ya kasance lokaci ya ƙure, ya riga ya yi sallar ne ya gama, sai ya tuna. An gane? Kamar sai ka tuna ashe ɗazu sanda kai sallar nan
Akwai najasa ga wannan, to malamai suka ce a sallar ka tayi, ba sai ka sake yin lokacin ya wuce, amma inda sauran lokaci suka ce wajibi ne sai ka sake ta. Allah ne mafi sani. Kun fahimta? Kun gani sallah babban al'amari ce, don haka mu kula da sallah jama'a. Wallahi da kuke ganin sallah, duk wanda ke wasa da ita ba zai zauna lafiya wajen hitar shi ba, kuma ba za ka zauna lafiya cikin kun ga kabari ba. Abin da ke kawo nutsuwa cikin kabari irin suna da yawa, amma manyan malam irin sallah da karatun Alkur'ani. An gane? Sai sadaka. An gane? Sai kai su samu uwaye. An gane? Wa'annan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo zaman lafiya a kabari. Kula da su. Yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ke karanta suratul Tabara, to Allah zai yaye mai azabar kabari duk dare. Haka dai a ƙari da ayi halin da ka kula da sallah, in ka riƙe hamsu salawatin nan to ta ishe ka. Allah sa mu dace. To dukkan kula da sallah shine a yi ilimin ta, a san hukuncin. Yanzu mutum ne ke ta yin sallah don Allah, amma bai san ba hukuncin shi bai na tare da najasa, ina sallah? Kaga yadda ake so ka zo ka san hukuncin hukuncen nan. Allah sa mu dace. Sai ba ya ce wa idza kana al-maqamu, ku lura da karatu, wa idza kana al-maqamu najisan, idan ya kasance wurin da za ka yi sallah najisan, akwai najasa inda za ka yi sallah, wuri ne kuka zo za ku yi sallah, kuna cikin tahiyya, farfajiyar hili ce, amma wurin duk najasa ne ko ina. An gane? Waje ala alaihi satiran, sai kuka ɗauko wata sutura ko wata tabarma ko wata shimfiɗa ɗahiran mai tsarki kuka sa, kasifan mai kauri. An gane? Bi musallasati, mala ya ce ana rubuta kasifan da ta da sa'un, ba da sada ba, ba da sinin ba, ai sakinan, wato mai dai kauri. To jazatu salatu alaihi mutlaqan, sallar ta halitta gare shi mutlaqan, sake. Abu ne a nan kamar wannan kafin ɗin, sai akwai wurin kashi da busasshe, kun gane? Ko wurin an yi fitsari da tambarin fitsari nan, sai ka shimfiɗa a sama shi kafin ɗin, matuƙar najasa ba za ta ɗuro ba, ga ba ɗanya ce ba, to zan ka yi sallah, sallah ka tayi. Shi ma nake so bayyana mana. Kun fahimci karatu? An fahimci karatu? Idan kai sallah, kila hili ne duk wanda duk kashi ne ga nan, sai kuka ɗauko irin kafin ɗin nan mai kauri ko shi mai kauri ko tabarma kuka shi ɗa sama, ba ruwanku, kawai ku shi ɗa saman ta, aka ɗauko tabarma roba nan faske ke aka shi ɗa, sai ku sallah ku a saman ta kullum, can ƙasa dama busassiyar najasa ce, babu komai, sallah ku ta yi. A ani mala ya ce a ani abun ne na lil maridi, musamman ga marar lafiya. Mala ya ce kai ba marar lafiya kaɗai, wasu sahihi har da mai lafiya. Mun gane? Alama rajjahu Ibn Yunus, dan Yunus ya tafi cewa a'a, amma mai lafiya. Su kuma ainihin su nan karatun malaka ne muke yi, malikiya, su kuma sun tafi a haka, saboda haka sun ba da wannan fatawa a haka, kuma ita ce abin sauƙaƙawa ga musulmi. Haka babu laifi ka sanya da sutura mai kauri, wata kamar ce kafet ko wata tabarma wadda za ka zo ka yi sallah a ta. Ina ta mun gane. Kuma abu na gaba da ke son ja hankalin mu, in an kawo maka abun sallah za ka sallah, waɗansu mutane za ga suna wahalar da kansu. Addinin musulunci ɗan sauƙi ne. Sauƙin shi na ga ku shine a yi karatu a aiki da shi. An gane kuwa? A yi karatu a yi aiki da shi shine sauƙin addini. Wahala addini shine jahilci ko kuma ƙirƙire-ƙirƙire wata bid'a, shine wahala addini. To lokacin da ka zo baƙunta sai aka kawo maka darduma kai sallah, kai da aka kawo darduma ko tabarma ko kuma kowace da tabarma kawai shi ne ko gidan mutane za ku sallah, kullum sai ka ce wannan tabarma hanya tana da tsarki. Wannan tambayar da kai ka aza mutum ta wahala da hitina. Da kawai da zuwa ku kuka yi sallah ko kuka hau tabarma ku kawai, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu, kuka gama Allahu akbar, alhamdulillah, assalamu alaikum, kuka gama sallah kuka tashi. Bayan kun gama sallah ku aka ce ina kuka sallah ta yin wance aka tabarma in ba ta da ke tsari gare ta, sallah ku ta yi. Kuma ga ba abin da ya dame ku, ko ba a gaya muku ba, amma ka zo ka azama kanka, kar ka azama kanka bincike sai abin da ya bayyana a kanka. Ina ta kun gane.
Dauɗa daban, najasa daban. Kana iya ganin wani cikin kayan gona dikin dikin yana sallah, wannan sunan shi dauɗa. Dauɗa ba najasa ba ce ba, tsafta ce wannan. Tsafta, ana son tsafta, musamman wanda zai sallah zai haɗu da ubangijinsa. An so in za ka sallah ka sa kaya masu kyawu, musamman sallar dare ka sa kaya. Wani za ka ga ya rena sallar dare sai ma yi ta kamar so za ka ɗan ma yi daga shi sai wani da ma me, ko ba haka ba ne ba? Sallar dare sai ake sa ka sa kayanka, ka ɗauko turare ka shafa ka yi ta. Mace ta sa ta cikin dare ta sa kayanta masu kyawu, ta ɗauko abaya ta sanya ta sallar dare, Allah zai ba ta lada matuƙar da izinin mijinta. Mace da tana sallar dare mijin tana fushi da ita, Allah ya tsine wata albarka. Kun gane? Eh, ka san wasu mata ya tashi sai ta karatun Alƙur'ani, ga mazan su can suna haƙe da su. Ina ta kun gane, ta hake da wannan, ita almajira ce ko kuma ɗaliba ce ko menene menene, duk wannan tana ta ba ta cikin addinin Musulunci. Ina ta kun gane. Ko kuma kai namijin, kai alarama ne, kai malami ne, an gane kuwa, ko kai ke hadda kake, ko kai ilimi kake nema, ko ɗan boko ne, ka ta karatu ka ƙyale matarka, shi ma haramun. Lokacin Sayyidina Umar yana shugabanci, wani mutum ya zo wajen manzon, wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, "Ya amirul mu'minin." Da masu mulki suna haka da an zo na lafiya. Kun gane? To yanzu ba a haka. Bari faɗa ku ji. Wannan mata ta zo wajen amirin ta ce, "Ya amirul mu'minin," ta ce, "Ni ya shiga kuma kisa na da tsawo, to a bata sai sati ko a ɗan taɓa kaɗan." Eh, bari a sama da sai suka ce, "Ya amirul mu'minina, ni mijina ya kasance mutum ne wanda yake sallah cikin dare, akwai sallah da rana, kuma ga azumi, kuma ga in ya kuma ga karatun Alƙur'ani." Sai amirul mu'minina sai ta sai ce, "Kai, ba da miji irin wannan." Sai wani ya ce mashi, "Ya amirul mu'minin, wannan fa matar ba yaban mijin take ba, ƙara take kawowa." Sai ya ce, "To kai da ka fahimci hukuncin, je ka yi." Kun gane? Haka ake so. An kama hakimi, an kama mai gari, fahimci hukuncin, ya ce, "To matso, yi man bayani a sa." Sai ce, "Je ka yi hukuncin." To kun ga a nan wurin ba yaban take ba. Sai aka gane cewa sahabin da ya zo ya tattauna da su, sai aka zo aka daidaita cewa to ka tashi cikin dare, ga yadda za ka yi, ka rage, ka ba da awoyi ka yi bacci, ka ba da awoyi ga iyalinka, ka ba da awoyi ga sallah, da rana kuma ka rage yin azumi, yau in ka yi gobe ka huta, yau in ka yi gobe ka huta. Ina ta mun gane. Da aka dawo don amirin mu'minin ya ce wannan hukunci ya yi daidai irin na annabi ne, aka ba shi umarni aka yi haka. To kun ga haka ake so. To da fatan Allah sa mu dace. Abinda na faɗa daidai da ni da ku baki ɗaya, Allah ka ba mu lada, da yake karatun mun fara shi gajeren lokaci. Abinda na kuskure kuma Allah shi yahe mana baki ɗaya, daidai daga Allah ne, kuskure kuma daga gare mu, Allah shi gafarta mana. Allah ka amintar da mu, Allah ka ƙara mu ruwa masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala dukkan aibin damina Allah shi kare mu. Allah wannan ƙasar ka kawo, Allah shi kawo lafiya da zaman lafiya. Matasa, Allah shi muku albarka ya baku abin yi. Masu ce ba da taimakonsu akan wajen hidiman mai da na nesa da na kusa da duk wanda suke taimaka, Allah ka san su, Allah ka biya su bukatun su, ka saka musu da alkhairi. Duk masu taimakon addini ma ko ina suke ma, Allah ba wai sai nan ɗin ba, Allah ƙara taimakon su. Matasan mu da ke waje da wanda ke gida, Allah ka ba su abin yi, masu abin yi na sana'o'i da na amma Allah ƙara taimakawa. Yan kasuwanmu da manomanmu ka sa albarka, ma'aikatanmu ka sa su kowa ya wani lafiya, jami'an tsaronmu dukkan masu gaskiya Allah ƙara taimakon wanda ba su da gaskiya suna shiga, Allah ka shirye su, Allah ka taimaki shugabanninmu da adalci, Allah ka zauna ƙasar mu lafiya, ka raba mu da kunci da talauci da fatara da bashi, Allah ka ba mu abinci mai yawa mai albarka, Allah ka gafarta wa zunubanmu da uwayenmu da uwayen uwayenmu, Allah ka tara mu aljanna firdausa da malamanmu da malaman malam marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Sauran damuwa ta kowa da kowa, Allah ya Allah kai ka san damuwar kowa, Allah ka yaye mana damuwar mu. Allah babbar damuwar mu wadda take kan kowa, Allah tsadar rayuwa ta mana yawa, Allah ka mana sauƙi, Allah ka ba mu sauƙin abinci a wannan ƙasar tamu da sauran kayan masarufai. Allah mun tuba, Allah ka yafe mu zunubanmu, muna tuba gare ka ya Allah, ka mana sauƙi wannan shekara Ubangiji Allah, Allah kar ka maida mu baya Ubangiji Allah, ka mu sauƙin rayuwa, Allah ka sa wannan shekaru za mu shiga abin da ya gaba mu samu sauƙin rayuwa, rayuwa kowa ta dawo kan shi da.